Assalamu alaikum warahmatullah. Part 2, kashi na biyu na fassaran bayanin General Tchiani na bayanin aiki da suka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, programme kin refondation, wanda programme ne aka hiddo shi zai yi aiki kenan kusan shekara 4 na lokacin General Tchiani, daga 2025 zuwa 2029. A cikin abubuwan da har suka yi su aiki suka yi wannan, daga General Tchiani da kanshi da ya yi bayanin shi, ya ce da farko wajen politique da ma'aikatoci na hukuma daban-daban, ya ce alhamdulillah dai kam Niger sun cimma na cewa yanzu an yi normalisant situation politique, duka wasu tarzoma-tarzoma ko kuma wani jituwa na cikin gidan ma da na waje na harkokin dai siyasa. Alhamdulillah, General Tchiani ya ce yanzu an yi normalisant su kenan dai kam babu wannan matsalolin kamar yadda suke a da. Har haka kuma ya ce cikin ma shawaran da Assise Nationale aka ba da, idan kun karanta charte na Assise Nationale, shine na cewa a aje gimshiki daban-daban na tafiyan ƙasa. A cikin wannan gimshikan, idan ina tune, akwai a kafa shugaban ƙasa, a yi gyara sabon gouvernement, a yi babban ofishi na shari'a, a yi kuma assemblée, conseil consultatif. Duka wa'annan abubuwan an kafa su, an yi su, da hamma babban kwamiti ko ofishi za mu ce na justice, dukansu an yi su. Wannan cikin shawarorin da aka ba da ne. A cikin security, cikin tsaron ƙasa kenan, Janar Tchiani ya ce sun sojawa sun yi stabilize. Stabilize da Hausa kenan kamar me ake cewa, an dawo komai a level kin shi normal. Hausa da wuya fa. An dawo komai a daidai kamar yadda yake. Ta'addanci yana faruwa a Nijar, muna gani labarurruka, amma dai kam sojawanmu suna da control a cikin faɗin ƙasarmu Nijar. A wajen tsaro ya ce kuma yanzu sojawanmu suna yin aikin su ne da liberté, ba tare da wasu sojawan ƙasashen waje ba su riƙa hana su shiga wani wuri ko kuma su riƙa ba su wata muguwar shawara. Har ya ƙara da cewa zancen ma amma tsaron ƙasa a cikin ƙasa ko kuma a confédération na AES, sojawanmu ne na Niger a cikin Niger ne, ko kuma sojawanmu ne na AES in confédération ne da ake yin force unifiée muke yi tsakaninmu ba tare da shishige ba daga kowane wasu ƙasashe na waje. Alhamdulillah kenan wannan abun alfahari ne sojawa yanzu a Afirka, wani AES muke magana da Niger, mu riƙa cewa mu ne muke abunmu ba tare da wai wasu sun zo sun mana shishigi ba, ko kuma wasu conseiller da ake kiransu conseiller spécial ko kuma conseiller militaire farfaru na Turawa, wanda suke zuwa suna ba sojawan mu shawara da ma su gurɓata su don su rage mana ƙarfi ko su riƙa ɗaukar mana sirrin mu suna ba 'yan ta'adda. Yanzu mu ne muke harkar mu, babu ruwanmu da wasu. Wurin gine-gine, harkoki kenan, aiki na hukuma, Janar Tchiani ya ƙara tabbatarwa na cewa mun gani ana cikin gine-gine da yawa, musamman ma gine-ginen class, amma aji na makarantu da likitoci, da ƙara hamma ƙanana likitoci ko manya ko ƙanana kenan da kula da su, sannan kuma da wurare na noma da kiwo, ko a riƙa jawo ruwa ko kuma a riƙa gyara ƙasa ana ba ma gonaki kamar yadda muka gani na grande irrigation. Sannan kuma ana gyara hanyoyi ko cikin gari ko kuma dogayen hanyoyi a ƙasan waje. Sannan har akwai ana yin gine-gine anguwowi don 'yan ƙasa su riƙa zama, musamman ma sojawa da ake yin anguwoyi daban-daban ana iya ba su wannan don tabbata a cewa a gyara rayuwar ɗan adam ne wurin gine-gine. General Tchiani ya ce visit da ya yi a cikin ƙasa ta ƙara nuna mishi duka halin ƙasa da yake faruwa, kuma shawarwaru ko kuma koke-koken da 'yan ƙasa suka bashi ya saurara, wanda a cikinsu ne suka ƙara dibawa da a ci gaba da aiki. A cikin education, cikin karatu da lafiya, General Tchiani ya ce a cikin shekara guda nan kawai da ta wuce sun yi école wannan da ake kiran collège scientifique, sannan kuma an yi lycée scientifique ta mata. Sannan kuma likitocinmu an kawo na'urori da yawa na zamani don a tabbatar da cewa an kawo ma 'yan ƙasa lafiya. A cikin ƙasa har yau akwai koke-koke na cewa a asibitoci ko ma'aikatan asibitocin ko lakcarorin suna ɗan cin zarafin 'yan ƙasa, ko kuma wasu su ce sun tafi wasu wuraren likita babu magani ko babu na'urori. Amma dole kuma mu yi gaskiya mu ce mun gani, duk mai bibiyan labarin Nijar ya gani cewa Colonel Major Hakimi, minista namu na lafiya, yana zuwa wurare daban-daban a kai ko magunguna ko a kai likitoci ko a fara gyaran wasu likitoci daban-daban. Mun gani a cikin duka faɗin Nijar suna yi, amma ƙasa ce wanda ta ɓaci shekara da shekaru, gyaranta ba wai cikin kwana 2 ba ne zai zo. Muke fatan insha Allah a ci gaba da wannan gyaran har ya zamanto cewa duka dai ɗan Nijar a cikin gari ko a ƙauye Likitoci cike suke da magunguna da na'urori isassu na kula da lafiyan ɗan adam. Janar Tchiani ya ƙara tunatar mana da ɗaukan fiye da 11,000 na ma'aikatan karatu, ilimi kenan, education, sannan kuma fiye da ma'aikata guda 6,000 na wajejen lafiya. Sannan kuma ya ce insha Allah wannan recruitment kin ɗaukan ma'aikata za a ci gaba da yin shi, ba wai a wurin lafiya da karatu ba, a cikin kowane majali. Dan insha Allah ya ce a sama ma matasa aiki, kuma dan ya zamanto cewa a cikin kowane wurin hidima na ƙasa akwai isassun ma'aikata wanda za su riƙa ba da hidima ba tare da wani ɓata lokaci ba ga 'yan ƙasa. Wurin rayuwar ɗan adam da bunƙasa arziki, Janar Tchiani ya yi magana na cewa tun da suka zo sun rage farashin abubuwa da yawa. Duka mu tare da ku mun gani, kuma ku da kuke Nijar kun yi mu sanin wannan. Sun rage farashin essence da ake siya a station, magunguna da gadon likita. Sun rage farashin siminti da wasu ƙarahuna, kayayyaki na gini. Wannan cikin abu ne wanda hukuma ta ce, in ji General Tchiani, don su ƙara kusantawa da 'yan ƙasa, kuma don 'yan ƙasa su gani dai kuma su gane na cewa tabbaci ne siyasan hukumar CNSP shine na kula da ɗan ƙasa. General Tchiani ya ce kuma misalin babban gandage, Grand Irrigation, wanda muka gani a cikin duka faɗin Nijar ana yi, shi kaɗai ya ishe mu misali mu gani na cewa an yi tabbacin gyara a cikin ƙasarmu Nijar. Wannan Grand Irrigation, General Tchiani ya ce daga nan ne ya kamata mu ɗauka don mu yi aiki da noma da kiwo, da ya zamanto gimshiki ne cikin gimshiƙen ci gaban ƙasarmu Nijar. General Tchiani ya yi magana na cewa an yi amma masana'o'i guda 64 a cikin ɗan lokaci kaɗan a Nijar, cikin majalai daban-daban, ba noma da kiwo kaɗai ba. Ya gode ma duka ma'aikata ko kuma wasu secteur privé wanda suka zuba hannun jarinsu suka zo aka suka yi wa'annan kamfanonin. Kuma Janar Tchiani ya ce hukuma daga wajenta za su kama ma duka mai son ya zo ya buɗe kamfani ko ma na menene, don ya zamanto da cewa an yi industrializing Niger, an mai da Niger kinmu ƙasa ce mai masana'o'i. Wannan shine gaskiyan ci gaba, a ce masana'o'in mu a cikin ƙasa suke. A haka sai ya zamanto 'yan ƙasa dubunnai suna samun aiki, sannan kuma abubuwa ko ma'adani ko kuma wasu abu da muke shifkawa muna nomawa, zamanto cewa a cikin gida ne muke sarrafa su don mu riƙa saida su waje a cikin kima, kuma arzikinmu a cikin gida muke jujjuya shi. Wurin ma'adani musamman ma, Janar Tchiani ya ce amma mun yi nationalising uranium kinmu, zancen uranium. Ya ce kuma duk da cewa Orano ta so ta kumtata ma Niger, inda ta jaye ma'aikatanta, ta tsaida ma investissement, ya ce amma da kuɗinmu na Niger muka sa muka ci gaba na cewa hiddo haƙo uranium a Somaïr bai dakata ba, da kuɗi da ƙoƙari na ma'aikatan Somaïr kuma da hukuma kuma da wasu mutane wanda suka sa hannun jari. Abin da ya kai mu haka, ya ce wannan risala ce, aikin nan da aka yi, Janar Tchiani ce risala ce ga duka partenaire kinmu na yanzu ko kuma partenaire na gaba, na cewa ɗan Niger ba zai taɓa yin shiru ba, musamman ma idan aka yaudare shi ko aka sace shi. Ɗan Niger zai tashi kullum ya amso haƙƙin shi. Janar Tchiani ya ce wannan mazakunta na cewa ɗan Niger ba zai riƙa bari ba a riƙa yaudaran shi, a riƙa sata shi, ya ce wannan sifa ce da ya kamata mu sa a cikin zukatan kowa ɗan Niger a yanzu, kuma har yara na shekaru shekaru masu zuwa a gaba, don ya zamanto cewa ɗabi'ar mu ce ɗan Niger ba zan mu taɓa yarda da yaudara ba, ba zan mu taɓa yarda da wani wanda yake zuwa yana mana satoci ba a cikin ƙasa. Janar Tchiani ya ce bunƙasa arzikin Niger zai tabbata ne da arzikin ƙasar Niger. Wurin diplomasi, Janar Tchiani ya ce a cikin shekara ɗaya kaɗai mun samu ambassadeur guda 26 daga ƙasashe daban daga cikin duka faɗin duniya, da kuma wanda da ba su da ambassade a cikin ƙasashenmu yanzu suka je suka ji suka buɗe sababbin ambassade a cikin su. Idan kuna tuna, har akwai ƙasar Rasha. Janar Tchiani ya ce kuma don ƙarin ƙarfin diplomasiyyar mu, Niger ta samu dama ta faɗi a cikin duka duniya ya ne sabon tafiyanta. In kuna bibiyan labarunmu, musamman ma in kuna bibiyan ziyarce-ziyarce wanda Premier Minister yake yi a duka wurare manya, in ya tahi, kafin ya fara magana sai ya ɗauki lokacin shi don ya bayyana ma duniya gaba ɗaya yaya ne sabuwar tafiyan ƙasar mu Nijar, yaya ne sabuwar vision kin ƙasar mu Nijar, don su tabbatar da cewa tafiyan nan sabuwa ce, babu ja da baya. Wurin maganan AES, Janar Tchiani ya yi magana na cewa a cikin wannan shekaran gudan aka yi BICID, Banque Confédérale d'Investissement et Développement na bankin AES na bunƙasa arziki. Sannan kuma cikin wannan shekaran, idan kuna tune, a Disamba da ya wuce Force Unifiée, sojawa 5,000 kinan, wanda a yanzu kuma sun ma koma 6,000 na ƙasashen AES wanda suka kafa. Ya ce tafiya ce wanda Nijar da abokananta na AES sun kafa ta don samun 'yancin kai na gaske. Janar Tchiani ya yi maganan yaƙe-yaƙen nan da suke faruwa a Middle East, kenan tsakanin ƙasar Iran da ƙasashe masu ƙin addinin nan. Ya ce abu ne wanda ya shafe mu, ya shafi tsaronmu, ya shafi bunƙasa arzikinmu, kuma abu ne wanda ya shafi duniya gaba ɗaya. Janar Tchiani ya ce amma babu daɗi abin da yake faruwa ga ƙasashe wanda ba su ci ba su sha ba, an zo ana yi musu yaƙi, ana yi musu, ana kashe-kashen su. Janar Tchiani ya ce su suna kotan gaskiya kullum. Ya ce dole akwai matakan da ya kamata a ɗauka in ana so duniyan nan a zamna lafiya. Dole ne kowace ƙasa, musamman ma manyan ƙasashe, su girmama ƙa'idodi na duniya. Dole ne a nisanci amma yaudarorin nan da ake. Ya ce kuma daga wajejenmu mu AES mun ɗauki matakai na cewa dai kam ba zan mu taɓa yarda ba wasu ko kuma wata ƙasa su zo mana da riga, wannan Hausa ne zan muku, su zo mana da rigan amma tumaki, su kuma a ƙasa amma kuraye ne. Kenan wannan yaudaran ba za ta taɓa yiwa ba. Janar Tchiani ya ce ba zan mu bari ba maƙiyi ya shigo tsakanmu don ya raba mu, tunda in ya raba mu shikenan zai gama da mu. Janar Tchiani ya ce dole ne a cikin Nijar mu ƙara ƙarfin haɗin kanmu, sannan kuma a AES mu ƙara ƙarfin haɗin kan ƙasashenmu na AES, don haɗin kai shine ƙarfi na kirki ga kowane ƙasa ko kuma ga wata ƙungiya. Sannan kuma ya ce amma cikin matakai da AES suka ɗauka shine zamanto akwai partenariat stratégique, partenariat stratégique et efficace, partenariat ta kirki cikin dogon nazari kuma wanda tana da amfani, ba wai partenariat ba ko hulɗa da wasu mutane wanda kawai sunan cewa ne suna kama mana, amma a gaskiyance ba za su kama mana. Bayani mai mahimmanci, wannan shine na ƙarshe na rahoton aikin da suka yi. Amma abu ne wanda dole mu fassara da Hausa don mu san menene shugaban ƙasar mu ya faɗi. Bayani mai matuƙar muhimmanci, muke fatan insha Allah a ɗore da wannan aiki, kuma mu ma 'yan ƙasa mu tashi mu kama ma hukumar mu don dai kam mu gina ƙasar mu tare insha Allah. Allah ya ƙara kare ƙasar mu Nijar daga dukkan wasu masu neman mana sharri ko cikin gida ko waje. Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasar mu Nijar insha Allah. Allah ya sa mu dace.